Idan aka ce rubutacciyar waƙa, ana magana ce dangane da tsari na musamman da ake gabatar da gindayayyun zantuttuka cikin hikima, cikin basira, cikin fiƙira, ɗauke da wasu tsare-tsare na musamman waɗanda suke tabbatar da cewa wannan waƙa ce. Kenan sai an sarrafa murya ta irin yadda ya dace da tsarin da ake gabatar da waƙoƙi, musamman rubutattu. Dole waƙa ta kasance tana bisa tsari na baiti, wato kowace waƙa tana zuwa baiti-baiti ne. Kenan a nan idan waƙa tana da tsawo sosai, hakan na alamta cewar akwai adadin baituka masu yawa. Idan kuma ba ta da tsawo sosai, hakan na nuna cewa waƙar ba ta ɗauke da baituka masu yawa. A kowane baiti kuma ana iya samun ‘ya'ya, wato ɗangwaye. Waɗannan ɗangwaye ko kuma ‘ya'ya ko kuma layuka, wato layi-layi. Kenan kowane baiti yana iya zuwa ɗauke da layi bibbiyu ko layi uku-uku ko layi hurhuɗu ko kuma layi biyar-biyar. Waɗannan su ake kira ƙwar, wato waƙa baiti mai ɗauke da ƙwar biyu, kenan akwai layi guda biyu. Mai ƙwar uku tana ɗauke da layuka guda uku, mai ƙwar huɗu layi-layi guda huɗu kenan. Haka waƙar da ke ɗauke da baituka mai ƙwar biyar, wato akwai layi-layi har guda biyar kenan. To kenan layi shi ake kira ƙwar. Bayan wannan kuma waƙa tana ɗauke da ƙafiya, wato amsa amo. Idan aka ce amsa amo, ana magana ce akan irin ƙafiyar da take zuwa a ƙarshen kowane layi na kowane baiti. Sannan ƙafiyar nan tana iya bambanta daga baiti zuwa baiti duk a cikin waƙa guda. Akwai wadda ke zuwa da ƙafiya kamar ya ko ba ko ka da makamantansu. Sa'annan kuma wannan ƙafiyar da ake kira amsa amo sun rabu kashi biyu: akwai amsa amon ciki, akwai kuma amsa amon waje. Idan aka ce amsa amon ciki, su ake kira ƙananan amsa amo. Kenan idan waƙa tana ɗauke da ƙwar biyar ne, to a layi na farko da layi na biyu da layi na uku da kuma na huɗu na ɗauke da amo iri guda. Sannan layin ƙarshe na biyar ɗin amon kan bambanta. To layi na biyar ɗin shi ake kira babban amsa amo, ƙananan kuma na ciki su ake kira amsa amon ciki, babban kuma amsa amon waje. Ta haka ake iya tsara baiti-baiti. Sa'annan kuma kamar yadda muka ambata, wani ƙafiyar ko amsa amon kan bambanta da na wani dangane da irin yadda mawaƙi Allah ya ba shi hikimar iya tsarawa. Haka kuma idan aka ce jigo, ana magana ce akan saƙon da waƙa ke ɗauke da shi. Kowace waƙa tana da manufa, tana da dalilin da ya sa mawaƙi ya zauna ya rubuta ta, da nufin isar da wani muhimmin saƙo domin masu karatu ko masu sauraro su fa'idanta. Sannan za a ga cewa a ciki, bayan babban saƙon da waƙar ke isarwa, ana iya samun waɗansu ƙananan jigogi da kan mara baya wa babban jigon. Su waɗannan ƙananan jigogi su ke tallafawa, su ke taimakawa wajen isar da babban saƙon da ke cikin wannan waƙa. Akwai salo, rubutacciyar waƙa na ɗauke da salo. Idan aka ce salo a nan, style kenan da Ingilishi. Salo na nufin irin dabara ko kuma hikimar da marubuci ya yi amfani da ita domin isar da saƙo, domin ya samu sauƙin isar da saƙonsa. Haka kuma domin mai karatu ko mai sauraro ya samu sauƙin fahimtar irin saƙon da waƙar ke isarwa, ko kuma ya samu saurin fahimtar irin sauƙin da ke tattare da wannan saƙo da ake so ya fahimta. Da haka salo a nan na nufin hikima ko dabarar da marubuci kan yi amfani da ita domin isar da saƙo.
Salo na ɗaukan nau'o'i daban-daban, zai iya yiwuwa ta hanyar amfani da sassaƙala haruffan Ingilishi ko kuma kalmomin aro daga Ingilishi, ko kuma sassaƙala kalmomin Larabci ko kuma ararrun kalmomi daga Larabci. Hakan ya danganta ne da irin al'ummar da ake so ta fa'idanta da waƙar. Don haka amfani da irin wannan hikimar kan sa mutane su samu saurin fahimta da kuma sauƙin fahimta. Haka kuma ana iya amfani da waɗansu kalmomi na zamani waɗanda zamani ya shigo da su domin fa'idantar ga 'ya'yan zamani, ko kuma amfani da tsofaffin kalmomi na da domin cimma wata manufa da wannan mawaƙi ke da burin cimmawa. Hakan zai taimaka wajen isar da saƙo cikin sauri kuma cikin sauƙi da makamantansu. Idan aka ce ramzi, ana magana akan dabarar da mawaƙi kan yi amfani da ita domin saƙala shekarar da ya rubuta wannan waƙar, domin ya kasance akwai cikakken tarihin lokacin da aka rubuta waƙar. Kwanar wata da kuma shekara dukkan sukan bayyana a cikin ramzi, zai iya yiwuwa har da ma ranar da aka rubuta wannan waƙar. Haka kuma rubutacciyar waƙa na ɗauke da rauji. Rauji a nan yana bayyana yadda mawaƙi wanda ke rera waƙar ke iya sarrafa muryarsa yadda za ta dace ko kuma ta daɗaɗa waƙar, ta yadda masu sauraro saboda jin daɗin yadda aka rera waƙar zai iya riƙe su tun daga farkon waƙar har zuwa ƙarshenta ba tare da ƙosawa ba ko kuma gajiyawa. Domin wata rubutacciyar waƙar tana iya ɗaukan baitoci masu yawa ta yadda mai sauraro ko mai karatu zai ji ya ƙagara. Amma idan aka sanya rauji mai daɗi yadda za su kasance sun riƙe masu sauraro, to hakan kan taimaka ƙwarai wajen samun karɓuwar waƙar ga masu sauraro. Abu na gaba shi ne tahamisi. Idan aka ce tahamisi, ana magana ce akan hikimar da wani daban kan ɗauki waƙar da wani ya rubuta, ya Allah ya rubuta ta ƙwar uku ce ko kuma ƙwar biyu, sai wani daban sai ya ɗauki wannan baitin ko kuma waƙar kacokan sai ya mata ƙari ta yadda za ta koma mai ƙwar biyar, wato ‘ya'ya biyar ko kuma layi guda biyar. Akwai hikima ta musamman da ake amfani wajen samar da waƙa ta zama tahamisiya, ba kara zube ake yi ba. Waƙa tana iya zama tarbi'i, wato tarbi'iya kenan. Idan waƙa tana ɗauke da baituka masu ƙwar biyar-biyar, to wani daban wanda ba shi ne marubucin waƙar ta asali ba, kamar yadda aka samu a tahamisiya, sai ya zauna ya nazarci waƙar, sai ya ga cewa ai ko akwai layi guda ɗai-ɗai ga kowane baiti na cikin waƙar da kasancewarsu a ciki ba su da wani fa'ida, ba su da wani amfani. Don haka sai ya zazzare, ya shashshare waɗannan baitukan, sai ya sake rubuta ta ta yadda za ta dawo ƙwar huɗu, wato ‘ya'ya hurhuɗu. Kenan ya rage daga biyar zuwa huɗu. Hakan kan ba da damar a ce waƙar ta zama tarbi'iya. To abin lura ga waƙa a nan ita ce, a rubutun zube akwai saƙo da ake isarwa, a rubutattun wasannin kwaikwayo akwai saƙo da ake isarwa, a rubutattun waƙoƙi akwai saƙo da ake isarwa. A cikin waɗannan guda ukun, bincike ya tabbatar da cewa waƙa ita ce hanyar da ta fi kowacce cikin waɗancan sauƙin isar da saƙo. Ita ta fi ba da dama ga mai rubutun waƙa ya isar da saƙonsa cikin sauƙi, cikin hanzari. Don haka waƙa ita ce ta yi fice bisa ga saurin isar da saƙo. Hakan ya ba da dama ma irin su Shehu Usmanu Ɗanfodiyo saurin isar da saƙonsu, irin su Nana Asma'u, irin su Alin Kware, irin su Aƙilu Aliyu Haka su Tijjani Tukur Yola da makamantansu, duka sun yi amfani da waƙoƙi ne rubutattu domin isar da saƙonninsu, ko ta fannin siyasa ko kuma ta fannin addini ko kuma faɗakarwa dangane da al'amuran rayuwa na yau da kullum. A nan zan dakata, mu haɗu a karo na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.